Akwai ƙalubale da muke fuskanta da yawa a ƙasarmu. Wannan ƙalubale shine abin da yake tunkarar mu, maganar zaɓe. Zaɓen nan, kamar yadda muka sani, idan za a yi jihadi na musulunci, bai taɓa yiwuwa kwamanda bai tanaji komai ba da mutanen shi ce zai yi yaƙi. A ce ba takobi, ba mashi, ba garkuwa, yaƙi ba zai yiwu ba. Haka ma ƙasar mutum da maganar jihadin musulunci mun je wani ɓangare, mun faɗo ɓangaren demokaradiyya, to lalle kan wannan makamin da za mu tanada domin mu kare kanmu, mu zaɓi al'umma na ƙwarai, shine katin zaɓe. An tabbatar mana da cewa muna da matuƙan matsala na katin zaɓe. Kusan jihar Katsina ita ce gaba-gaba wajen ƙarancin katin zaɓe. Kuma katin zaɓen nan, mu sani, banki ya yi amfani da shi, mota a yi amfani da shi, abin Allah ya kiyaye, matsaloli na rayuwa ma an fara sa shi cikin ƙa'ida. Hatta coci-coci da wasu wurare masu mahimmanci, su 'yan uwanmu wayanda muke zaune cikin ƙasa ɗaya sun fara sa ƙa'ida, mutum ba zai shigo ba sai yana da katin zaɓe. Shayi. To, maganar na fara ita ce ta katin zaɓe. Kamar yadda muka sani, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Asa an takrahu shay'an fa huwa khairun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an fa huwa sharrun lakum. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Mu daina la'akari da ƙasar mu an samu matsaloli. Mun fito ƙwanmu da kwarkwata da matanmu da 'ya'yanmu da maƙotanmu, wasu ma har lafaza suka yi. In ba ki zaɓi wani ba a bakin aurenki, tana ji tana gani, ba ta da ra'ayi, haka za ta yi zaɓen. Amma sai aka samu matsaloli da yawa wanda yake babu wani mutum ɗaya da zai ce babu matsala, sai dai ya ce muna fatan ta sauƙi, Allah ta'ala ya sa ta sauƙi. Idan muna son mu canza, in muna da ra'ayin canji, shin da ya za mu canjin? Sai da wannan katin zaɓe. In kuma ka gamsu da mulkin, to shi kenan, sai ka zaɓi wanda ka gamsu da shi. Ragowar kuma Allah ta'ala shi san irin hukuncin da zai ma. Babu wani azzalimi da ya san lalle lalle akwai matsala a ƙasa ko akwai matsala a shugabancin wanda yake so, ya san zai harba mutane bala'i, ya ce saboda jam'iyyar shi, saboda nasabar shi, saboda menene, bari ya zo dan Allah ku zaɓuwa ne, dan ya ce zai ƙara samun gina gidana, ya ce zai sayi min mota, sannan a ci gaba da kashe al'umma, a ci gaba da zama cikin talauci, a ci gaba da zama cikin bala'o'i. Wannan Allah sai ya tambaye ka a ranar tashin alƙiyama. Saboda haka ya zama wajibi mu tashi tsaye. Sannan abu na gaba, shi mumini mai hankali tunani yake ga menene makomashi, ina za a nufa. Kai, akwai 'yan takara guda biyu, wannan ya ɗara wannan. To a ƙa'idar musulunci, in alheri ne ɗaya ɗaya, wani za ka ɗauka? Sai ka ɗauki wanda ya fi girma. In kuma sharri ne ya zama wajibi, sai ka ɗauki mai ɗan sauƙi-sauƙi bisa larura. Misali, a tsaye da musulmai guda biyu, amma ka hanga, ka hanga, haka lalle wane ya fi alheri kuma zai iya kaiwa gaci, wa ya kamata ka zaɓa? Shi ya kamata ka zaɓa. Amma kiristoci ne ya zama wajibi a yi zaɓen, amma ga mai yanka musulmai, ga wanda a'a mu'amalar shi ma irin tasu kyakkyawa da yake yi, to sai ka zaɓe shi. Amma da arnan ne, haka musulunci ya karantar da mu. Saboda haka ya zama wajibi mu zo mu shiri kyakkyawa a arewan nan, yadda muke da ƙalubale a yanka mutane, a sace mutane, a zauna cikin talauci, a riƙa kai hari. Kai, ba ma wanda ya tsira a halin da ake ciki yanzu. Ko akwai mutum ɗaya wanda zai ɗaga hannu ya ce shugaban ƙasa ya tsira, gwamna ya tsira, ɗan majalisa shi ma haka? Ina ga mu daga